To a cikin labaran za a ji cewa gwamnonin arewacin Najeriya da sarakunan gargajiya na yankin sun jaddada goyon bayan su ga samar da 'yan sandan jihohi. Har-haren dakarun 'yan tawayen RSF sun yi sanadin rayukan akalla mutane 30 ko kuma sama da 30 a ƙasar Sudan. To da alama za a kawo ƙarshen har-haren da ƙasashen Indiya da Pakistan ke kai wa juna. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ƙungiyar gwamnonin arewacin Najeriya da majalisar wato sarakunan gargajiya a yankin sun jaddada goyon bayansu ga samar da 'yan sandan jihohi tare da yin kira ga majalisar dokoki ta ƙasar da ta gaggauta samar da dokar da za ta tabbatar da hakan. Wannan na daga cikin ƙudurin da suka fi mayar da hankali a kai a taron haɗin gwiwa da suka gudanar a jihar Kaduna. A cikin sanarwar da shugaban ƙungiyar kuma gwamnan jihar Gombe Inuwa Yahaya ya karanta a ƙarshen taron, gwamnonin Arewa sun ƙudiri aniyar tattaunawa da ƙungiyar gwamnonin ƙasar domin samar da hanyoyin da za a ƙara tallafa wa jami'an tsaro na tarayyar ƙasar. Sun kuma ƙudiri aniyar ƙarfafa wasu tsare-tsare na musamman domin yakar duk wani nau'in ƙalubalen tsaro ta hanyar kafa hanyoyin sadarwa tsakanin jihohin domin su riƙa samun bayanai akai-akai. Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya haramta sayar da man fetur a ƙaramar hukumar Bama ta jihar, ciki har da garin Banki. Gwamnan ya ce haramcin ya zo ne bayan tattaunawa da hukumomin tsaro a jihar, kuma an yi hakan ne domin shawo kan matsalolin tsaro. Wata sanarwa da mai taimakawa gwamnan kan harkokin yaɗa labarai Dauda Iliya ya fitar ta ce matakin wani ɓangare ne na tsare-tsaren da gwamnan jihar ke yi domin daƙile ayyukan 'yan tayar da ƙayar baya. Hukumomin Nijar sun kama wasu 'yan jarida uku da ke aiki a wani gidan rediyo mai zaman kansa. Wato 'yan jarida na baya-bayan nan kenan da ake tsare da su tun bayan da sojoji suka ƙwace mulki a shekarar 2023. 'Yan jaridar ukun dukkaninsu suna aiki da gidan rediyon Sahara FM mai zaman kansa. Kuma an tsare su a Agadas cikin makon nan bayan da suka bayar da rahoton cewa an kawo ƙarshen kwangilolin tsaro tsakanin ƙasar da Rasha. Nijar dai na fama da tashe-tashen hankula daga ƙungiyoyin da ke da alaka da Alka'ida da kuma ƙungiyar IS. Kuma ta kasance ƙarƙashin mulkin soja tun bayan juyin mulkin da aka yi a watan Yulin 2023. Ƙungiyoyin fararen hula da na kare hakkin bil'adama sun ce cin zarafin jama'a da take hakkinsu a ƙasar da ke yammacin Afirka ya ƙaru tun bayan da sojoji suka ƙwace mulki. Akalla mutane 33 ne aka kashe a Sudan sakamakon hare-haren da ake zargin dakarun 'yan tawayen RSF ne suka kai a daidai lokacin da yaƙin da aka kwashe shekaru 2 ana gwabzawa ya yi sanadiyar mutuwar dubun dubatar mutane. Haka zalika wani harin da RSF ta kai a gidan yarin da ke garin Al-Ubaid ya kashe akalla mutane 19, yayin da a yammacin ranar Juma'a aka kashe mutane akalla 14 'yan gida guda a wani hari ta sama da aka kai a yankin Darfur. Waɗannan har-haren da 'yan tawayen ke kaiwa sun lalata muhimman ababen more rayuwa waɗanda suka hada da tashar wutar lantarki da filin jirgin sama na ƙarshe da ke aiki a ƙasar, wanda ya kasance wata babbar hanyar bayar da agaji ga al'ummar da yaƙi ya ɗaiɗaita. Akalla mutane bakwai ne suka mutu a wasu gundumomi biyu na birnin Mogadishu a ƙasar Somaliya sakamakon ambaliyar ruwa da ta auku bayan mamakon ruwan sama da aka yi a ƙasar da ke gabashin Afirka. Magajin garin Mogadishu Sale Hassan ya ce a ranar Juma'a kaɗai mutum bakwai aka tabbatar sun mutu, ciki har da mata biyu, sai kuma wani ƙaramin yaro da aka tsinto gawarsa a cikin tarkacen da suka taru a kan hanya. Haka kuma ruwan ya rusa gidaje, inda halin da ake ciki sama da iyalai 200 ne ke cikin mawuyacin hali. To a nan ma dai ambaliyar ruwan ce ta kashe mutane fiye da 100 waɗanda yawancinsu yara ne da lamarin ya ritsa da su a lokacin da suke barci a gabashin Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Da alama za a ci gaba da tsagaita wuta tsakanin India da Pakistan sa'o'i bayan da ɓangarorin biyu suka zargi juna da keta haddi. Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙasashen duniya da suka hada da Bangladesh da Qatar da Turkiyya da kuma Birtaniya sun yi maraba da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da ƙasashe sama da 30 suka shiga. Fiye da mutane 60 aka kashe a India da Pakistan a cikin kwanaki 4 da aka ɗiba ana gwabza faɗan kan iyaka bayan New Delhi ta kaddamar da har-hare a yankin Kashmir da ke ƙarƙashin Pakistan a matsayin ramuwar gayya da mummunan harin da aka kai a Pahalgam. India dai ta ɗora alhakin harin da aka kai a ranar 22 ga watan Afrilu da ya sanadin mutuwar wasu mabiya addinin Hindu su 26 masu ɗauke da makamai a Pakistan. Sai dai gwamnatin Islamabad ta musanta cewa tana da hannu a kai.